Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
A nan kuma wani matashi ne ɗan asalin jihar Tawa ya ba da takaitaccen tarihin rayuwarsa, wanda a cewar wannan matashi ya yanke shawarar ba da wannan takaitaccen tarihi nasa ne ba don kuma ba sai don jawo hankalin al'umma, musamman matasa. Wannan matashi mai suna Isu Abdulkarim ya bayyana cewa ya yanke wannan shawara ne na ba da wannan takaitaccen tarihi nasa duba da irin abubuwan da suke faruwa a yau a kuma wannan zamani, musamman ga matasa. Da farko dai fara da cewa ni sunana Isu Abdulkarim, an kuma haife ni a jihar Tawa. Na yi karatun zamani da ma kuma karatun addini. To sai dai bayan kammala karatun addini na da kuma karatun zamani, hakan ya sanya na yi ƙoƙarin lalaman wata sana'a da nake ganin za ta iya taimaka min ta kuma taimaka ma iyayena, wacce za ta iya bani aikin yi na yau da kullum. A cewar wannan matashi mai suna Isu Abdulkarim, ya bayyana cewa bayan dogon nazari da na yi ina lalaman wata sana'a da nake ganin za ta iya taimaka min ta kuma taimaka min iyayena, sai dai a iya cewa abin ya ci tara. Hakan ya sanya na yi tunanin barin ƙasata domin neman abin da zan iya taimaka ma rayuwata da ma kuma rayuwar iyayena. Ice bayan nazari da na yi da kuma dogon tunani da hangen nesa, hakan ya sanya na yanke shawarar barin ƙasata zuwa ƙasar Algeria. A cewar wani matashi mai suna Isu, akalla ba ƙasar ba, na shafe tsawon shekara ɗaya ina gudanar da harkar nema a cikin ƙasar Algeria. Bayan shafe tsawon shekara ɗaya ina harkar nema na a ƙasar Algeria, hakan ya sanya na dawo zuwa ƙasa ta Nijar domin gaisawa da 'yan uwana da kuma tunanin nazarin me zan yi wanda zai sanya in dogara da kaina a cikin ƙasata. A cewar Isu Abdulkarimu, bayan ɗaukar dogon lokaci ina zaune a ƙasata, na sake yanke shawarar barin ƙasata zuwa ƙasar Libya. A cewar wani matashi Isu Abdulkarimu, ya bayyana cewa akalla ba ƙasar ba, na shafe kusan shekara 3 ina harkar nema a ƙasar Libya, wanda bayan kammala tsawon akalla kusan shekara 3 ina harkar nema a ƙasar Libya, na dawo zuwa ƙasa ta Nijar. Bayan sake ɗaukar wani dogon lokaci da na yi ina hutawa a cikin ƙasata, daga bisani na sake yanke shawarar barin ƙasata zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. To sai dai a cewar wannan matashi Isu Abdulkarimu, bayan isa ta ƙasar Cote d'Ivoire, wata 6 kacal na shafe a cikin wannan ƙasa ina harkar nema, na dawo ƙasa ta Nijar. A cewar wannan matashi, bayan dawowa ta ƙasa ta Nijar kuma jiha ta Tawa, na fara nazarin ya zan yi na lalumo wata sana'a wacce komai ƙanƙantarta idan har za ta iya bani wani abu da zan iya ci da kaina na kuma taimakawa da iyayena. A cewar wani matashi mai suna Isu Muhammad, mai suna Isu Abdulkarim, ya bayyana cewa bayan dogon nazari da na yi ina lalaman wata sana'a da nake ganin za ta iya taimaka min da kuma taimaka ma 'yan uwana, hakan ya sanya na yanke shawarar shiga sana'ar aski. Alhamdulillah, yau na shafa kusan akalla kusan shekara 3 ko 4 a cikin wannan sana'a ta aski, kuma wannan sana'a ta aski ta yi min gata, ta yi min dukkanin abin da za ta iya min a daidai wannan lokaci. Isu Abdulkarimu ya bayyana cewa wannan sana'a ta aski a yanzu ita ce gatana, ita ce cina, kuma ita ce shana, da ita nake taimakon iyayena. Wani abin burgewa da abin sha'awa, a cewar Isu Abdulkarimu, wannan sana'a ta aski da ita ne arme, da kuma ita nake taimaka ma iyayena. A cewar wannan matashi ke. A cewar wannan matashi, na yanke shawarar ba da wannan takaitaccen tarihi nawa ne ba dan kuma ba sai dan zaburar da matasa da su fahimci inda alƙiblar wannan zamani ta sa a gaba. Wannan matashi mai suna Isu Abdulkarim, wanda yake a yanzu ɗaya ne daga cikin mamba na ƙungiyar nan ta Shimma Matasa reshen jihar Tawa. Yace a cewarsa, a yanzu na kasance mutum wanda nake ƙoƙarin bawa matasa shawara tare da ƙoƙarin ɗora matasa akan turba da ta dace, wanda a cewarsa matasa su ne suke kan gane su kuma su ne suke kan wata dama da za su iya ceton al'ummarsu ta fuskoki da dama. A cewar wani matashi mai suna Isu Abdulkarim, ya bayyana cewa ina jan hankalin matasanmu da su fahimci inda rayuwa ta saka, kuma yana da kyau mutum ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar wata sana'a da yake ganin za ta iya taimaka mata, za ta iya taimaka masa komai ƙanƙantarsa a cikin ƙasarsa a kuma cikin jiharsa. A cewar wani matashi, duk da cewa kowace irin sana'a na da nata irin ƙalubalen, Isu Abdulkarim ya bayyana cewa shi ma wannan sana'a tasa ta aski akwai ƙalubale ta fannuka da dama da suke fuskanta. Misali, Isu Abdulkarimu ya bayyana cewa Ɗaya daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasa ta aski ita ce matsalar ɗaukewar wuta. Ice wannan na ɗaya daga cikin wani ƙalubale da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasa ta aski. Matsala ta biyu da a cewar Isu Abdulkarimu suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasa ta aski ita ce matsalar sa haraji da hukumomi suke yi ma shagunansu na aski. A cewar wannan matashi, yawan haraji da hukumomi suke sawa wannan shaguna nasu, hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya ire-iren su masu gudanar da wannan sana'a ta aski suke barin wannan sana'a zuwa wata sana'a. Amma a cewar Isu Abdulkarimu, idan da a ce hukumar da ke kula da karɓar haraji ta ƙasa za ta yi amfani da wannan dama wajen ganin ta ba wa matasa damar ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum a cikin wannan ƙasa da ma wannan jiha baki ɗaya. A cewar wannan matashi mai suna Isu Abdulkarim, ya bayyana cewa ina jan hankalin matasa kuma ina shawartar hukumomi da su dinga yunƙurin ƙirƙiro wasu hanyoyi da za su taimaka ma rayuwar matasanmu wajen ganin sun dogara da kansu ta fuskoki da dama. Wanda a cewar wannan matashi mai suna Isu Abdulkarim, alhamdulillah, a daidai wannan lokaci sana'ar aski te mun komai, kuma sana'ar aski ita ta kasance gatana. Sana'ar aski ita ce abar da a yanzu nake ci da ita kuma nake sha da ita. A ƙarshe wannan matashi yace ina godiya ga iyayena bisa ingantacciyar tarbiyya da suka bani tare da ɗaukar ɗawainiya na har na kai wannan manzali. Kuma a cewar wannan matashi, na yi karatun addini da na boko, wanda dukkaninsa iyayena ne suka ɗauki nauyin karatuna, wanda hakan ya zamo silar samun ingantacciyar rayuwa a gare ni. Kuma ina kira ga 'yan uwana matasa da su fahimci inda rayuwa ta dosa wajen ganin sun inganta rayuwarsu ta hanyar da ta dace.